أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير أنبياء الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shirin namu na Daga Magabata, inda muke kawo muku kisoshi daban-daban na halaye na kirki, halaye na musulunci, wanda musulunci ya yi kira zuwa gare su, da kuma wasu daga cikin ayoyi da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke kwaɗaita suwa game da wannan siffa. Don haka yau ma kamar kullum mun zo muku da wata babbar siffa. Wannan siffa ita ce ake kira da Larabci alkaram, ko alkaram, ko asha, ko aljud, duka sunayenta ne. Ma'ana karamci. A Hausa suna cewa karamci. Me ake ce ma karamci? Malamai suka ce karamci shine ka iya ba da wani abu ba tare da kana jiran a biya ka ba. In ka ba da kuɗi sadaka, kada ya zama ka ba da a matsayin adashe ne. Ka ba da 10,000 kana jiran in za a maida maka ya zama 15,000. Ka yi wani aiki kana fatar a biya ka kai tsaye. A'a, karamci ya kasance ga shi musulmi, ya kasance ba wanda yake neman sakan kawai shi da biyan shi sai Allah Maɗaukakin sarki. Don haka karamci babbar siffa ce tun daga annabawan farko har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin sai ya ci gaba har zuwa ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haka dai sahabbai har ila yawmil qiyamati. Wannan siffa saboda zamanta babbar siffa, siffa ce wadda a Larabawa ma kafin zuwan musulunci suna da wannan siffa din. Sai dai da musulunci ya zo sai ya gyara ta ta dace da musulunci yadda ya kamata. Don haka wannan siffa ta karamci, idan muka koma a ƙissar Abul Anbiya'i Annabi Ibrahim alaihi salam, za mu ga inda Allah ya kayanto ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wannan al'umma abin da ya faru da Annabi Ibrahim da shi da baƙin shi. Manya-manyan baƙi su ne mala'iku lokacin da suka zo wajen shi kafin su shige su je wajen aiki da Allah ya ba su na halakar da mutanen Annabi Lutu. Shine Allah ke cewa hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faraga ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa'awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yake ce ma annabin shi, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin labarin Ibrahim ɗan girma mai karimci ya zo maka? Lokacin da baƙin shi suka zo, baƙin mala'iku suka zo gaida shi kafin su je wajen aikin da muka ba su? Da suka zo suka ce ma Annabi Ibrahim yana ganin su bai yi wata wata ba kafin ya san su waye, sai ya ruga da gudu ya gaugawa ya je wajen iyalin shi ya ce a yanka rago, a dafa rago. Baiwa kenan. Kaga ga aka gasa aka kawo masu, sai miƙa masu. Bai san su fa, ba a ce mai manyan baƙi ne za su zo daga kaza ba, ko kuma me yasa kafin ku zo ku gaya min. Annabawa ba su haka. Don haka Annabi Ibrahim mai karimci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai da tina Aisha radiyallahu anha take gaya muna annabi mai karimci ne, kamar irin yadda ka san iskan nan wanda ake ce marihul mursala, irin iskan safe, babu zafi babu tsananin sanyi, yana zuwa ba tare da ƙura ba, ba tare da shara ba, kai ka yana shiga cikin jikin mutum kamar AC.
Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. Ta ce idan kuma Ramadana ya zo, sai annabi ya ƙara akan wannan karimcin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Annabi ya kasance mai kyauta ƙwaran gaske. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da na azarta ku da shi. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyauta. Sahabban shi ma idan muka duba kissoshi daban-daban, irin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, irin sayyidina Usman, irin sayyidina Abdurrahman ibn Aufin, dukkan su masu baiwa ne, masu karimci ne. Duk sahabban shi masu karimci ne, amma in ana maganar wannan, to wannan su sun yi fice ƙwaran gaske wajen karimci. Don haka har yau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ma za ka yi hasada, in za ka ji waton kishi, to mutum biyu ya kamata a wa kishi. Shine na farko wanda Allah ya bashi dukiya, wannan dukiyar yana ƙoƙarin ya ciyar da ita ta hanya mai kyau, ta hanyar Ubangiji, ciyar da marayu, ya bada a gina masallaci, ya bada a gina asibiti, ya taimaki gajiyayyu. Wannan ita ce dukiya mai kyau. In ma za ka yi kishi, to irin wannan dukiyar kai ya kamata ka yi kishi domin Allah ya baka irin ta, kai ma ka irin ta. Sai wanda Allah ya bashi hikima, ga wata ruwa Allah ya bashi Qur'ani, yana tsayuwa da Alƙur'anin nan da dare yayi sallah, da rana kuma yayi aiki yadda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. In hikima ce, ya zama bai amfani da hikimar da Allah ya bashi ta fasaha ce, ta kimiyya ce, domin ya halaka mutane, a'a, daidai yadda Allah ya bashi. In magana ce Allah ya bashi ta hikima, bai amfani da ita wajen ya cutar da jama'a. Don haka jama'a, wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ma za a yi kishi, su ya kamata a wa kishi. Har wa yau akwai wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa, a shin wani ne cikin ku wanda dukiyar magajin shi ta fi soyuwa da gare shi? Suka ce, ya Rasulallah, ya haka kuma zai kasance dukiyar magajin mutum ya fi son ta da dukiyar shi? Annabi ce haka ne, saboda dukiyarka ita ce ma aslafta, ita ce wadda ka ciyar, ka bada sadaka, ka ciyar da marayu, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka taimaki gajiyayyu, ita ce dukiyarka, don saboda ita ce za ka samu a gobe kiyama sakamakonta. Dukiya kuma ta magadanka ita ce wadda ma akhlafta, wadda ka me ka bari a bayanka. Da yawa mutane haka suke. Ɗan abin da ba sa so shine, ko kuma ɗan kaɗan cikin abin da suke so shi suke badawa, shine dukiyarsu. Amma wanda za su mutu su bar ma magada, shi suke ƙoƙari suna ɓoyewa. Don haka karimci babbar waton sifa ce, don shi ne ma aka kira ta da karamci. Ku duba karamci, alkarim, alkaram, girma, baiwa, kyauta, iya badawa don Allah ba tare da mutum ya juya sakan kama shi ba. In muka koma ga kissan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka zo mashi da dukiya zai ɗoka ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Annabi aka ce yana kyauta irin kyautar wanda baya gudun talauci. Wace irin kyauta ce ta wanda baya gudun talauci? Shine ka bada baka tunanin ka aji. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan yasa aka yanka mashi akuya, saboda duk cikin nama ya fi son nama akuya, aka ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kai ma wani, a kai ma wani, ko kai ma ƙawayen Sayyidatina Khadija, matar shi da ta rasu, matar shi ta farko. Ya ce saboda mun yi zaman kirki da ita, akwai sha'ani tsakaninmu da ita. Allahu akbar, karimci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar kan shi aka ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuwa a kawo agaji, a kawo taimako, za a je jihadi. Kowane sahabi ya kawo abin da ya sauƙaƙa gare shi. Sayyidina Umar ya raba dukiyar shi gaba ɗaya, ya kawo rabi.
Wani ya kawo mudu. Mata aka ce suka riƙa cire ɗan kunnen su da abin wuyansu, sarƙoƙinsu suna badawa na zinari da na azurfa, saboda imani da Allah da kuma jin karamci a cikin zuciyarsu. Shi kuma Sayyidina Abubakar me yayi? Da Sayyidina Abubakar ya tashi, gaba ɗaya dukiyar shi ya ɗauke ta kawai ya kawo ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya Ababakar, me ka bar ma iyalinka? Ya ce, na bar musu Allah da manzon shi. Allahu akbar. Tun a wannan ranar aka ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu, khalifa na biyu, abokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, surukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ce daga yau ba zan sake jayayya ba, ba zan sake competition da Sayyidina Abubakar, na san ya min zarra, ya wuce ni. Da me? Ya san ya wuce shi da sauran abubuwa, amma abin da ya ƙara tabbata mashi shine wannan sifa ta karamci. Ba haka sifa ta karamci kishiyarta ita ce ruwa. Ruwa yana cikin siffofin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-harami wal bukhli wal ajazi wa qahr rijal. Allah, ina neman ka tsari daga ruwa. Duba cikin addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da ya roƙi cewa Allah ya tsare shi daga ruwa. Don haka jama'a, wannan kaɗan daga cikin wannan siffa ta karimci. Fatar Allah ya ba mu ikon koyo, ya ba mu ladar da take ciki. Nan za ni dakata, sai mun haɗu a ƙissa ta gaba, a kuma siffa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.